An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta gano jerin 'yan wasan gaba guda uku waɗanda za ta yi ƙoƙarin ɗauka idan har ta kasa siyan ɗan wasan gaban ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham, Harry Kane. An bayyana cewa 'yan wasan su ne Randal Kolo Muani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt da kuma Tammy Abraham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na AS Roma da kuma Lautaro Martinez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kamar yadda 442 ta bayyana. Bayan ƙoƙarin cimma yarjejeniyar siyan ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham, yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta karkata akalarta kan neman siyan ɗan wasa Reece James. An bayyana ɗan wasan a matsayin zaɓin da ma'aikatan ƙungiyar ta Real Madrid suka fi so don yin aiki a ƙungiyar a gurbin tsaron baya na dama. An bayyana cewa kulob ɗin zai yi ƙoƙarin ɗaukarsa idan damar siyansa ta zo, duk da cewa an bayyana siyan ɗan wasan na baya na Chelsea yana da sarƙaƙiya saboda mahukuntan ƙungiyar na Blues ba sa son siyar da ɗan wasan, kamar yadda jaridar AS ta bayyana hakan. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, Tosin Adarabioyo, yana kan zawarcin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a matsayin ɗan wasan da zai maye mata gurbin ɗan wasanta Milan Skriniar, kamar yadda Daily Mail Sport ta bayyana. A nan kuma, a wani taron manema labarai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa yana son mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal su yi farin ciki bayan samun nasarar shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa a karan farko bayan dogon lokaci da ƙungiyar ta ɓace a gasar. Guardiola ya ƙara da cewa bayan shekaru 7 sun lashe kambu mafi mahimmanci a kakar wasa ta bana domin samun gurbin shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, wanda hakan ke ƙara nuna cewa Pep Guardiola ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce ƙungiyar da take son lashe gasar Premier League ta ƙasar Ingila a kakar wasa ta bana. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta yi tayin kusan euro miliyan 80 akan ɗan wasan gaban ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Raphinha, kamar yadda ɗan jaridar nan Gerard Romero ya bayyana. A nan kuma an tabbatar da hukuncin cewa Lionel Messi zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a ƙarshen kakar wasa ta bana, lokacin da kwantiragin ɗan wasan zai ƙare. An tabbatar da hukuncin kamar yadda aka bayyana cewa mahaifin Lionel Messi, George, ya sanar da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan na Paris Saint-Germain wata ɗaya da ya wuce cewa ɗan wasan ba zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ba. An bayyana cewa PSG ta dakatar da Lionel Messi na tsawon makonni 2 bayan tafiyarsa ƙasar Saudi Arabia. Kawo yanzu dai an bayyana cewa da alama dangantakar Lionel Messi da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta lalace bayan da ɗan wasan na ƙasar Argentina ya yanke shawarar cewa ba zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar ta Paris ba a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. A wani tarihi mai ban mamaki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kafa, mun gano cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kakar wasan shekarar 2014 zuwa 2015, tunda ta ɗare saman teburin gasar Premier League a makon farko, bata sauko daga saman teburin ba har aka karkare gasar a mako na 38, kuma hakan ya sa ƙungiyar ta lashe gasar Premier League. A nan kuma ƙwallaye 11 da kawai aka zira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a raga kakar wasa ta bana a gasar La Liga su ne mafi ƙanƙantar ƙwallaye da aka zira wata ƙungiya a manyan league guda biyar na Turai. Hakanan kuma shine mafi ƙanƙantar ƙwallaye da aka zira wata ƙungiya a cikin wasanni 33 a tarihin gasar La Liga. Wani labari ya bayyana cewa idan Sheikh Jassim ya mallaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, yana son siyan 'yan wasan da suka hada da Kingsley Coman na Bayern Munich, Eduardo Camavinga na Real Madrid da Kylian Mbappe na PSG, idan har buƙatarsa ta siyan ƙungiyar ta Manchester United ya samu nasara, a cewar jaridar CF Bayern. Wani labari ya bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Brighton suna fargabar cewa kocin ƙungiyar Roberto De Zerbi ba lallai ba ne ya ci gaba da zama a ƙungiyar bayan wannan kakar wasan. A cikin tsananin sha'awar da ake yi wa kocin mai shekaru 43, an bayyana cewa De Zerbi yana samun zawarci da tuntuɓa akai-akai tare da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Inter Milan, kamar yadda jaridar Telefootball ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Sergio Busquets bai yanke shawara ba tsakanin taka leda a ƙasar Saudi Arabia ga ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Al Hilal ko Al Nassr, tare da ƙoƙarin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yanke shawarar ɗan wasan za ta zo nan ba da jimawa ba. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasan zai yanke shawara kan ƙin komawa gasar MLS, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana.
An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana da yaƙinin za su iya siyan ɗan wasan tsakiya Alexis Mac Allister, kuma za ta kammala yarjejeniya da Brighton, wanda hakan aka bayyana cewa ba matsala ba ne, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Yanzu yanzu wani labari ya bayyana cewa an samu tuntuɓar juna tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal da na Manchester City, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana son siyan ɗan wasa Joao Cancelo, wanda mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City ne kuma yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Paris Saint-Germain PSG sun fara tattaunawa da wakilin Jose Mourinho domin ya gaji mukamin kocin ƙungiyar Christophe Galtier, kamar yadda San GFM ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United, Wout Weghorst, yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ta Manchester United idan an ƙare aransa na yanzu. Amma har yanzu an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar na Red Devils ba su fara tattaunawa da ɗan wasan ba kan yarjejeniyar dindindin, kamar yadda jaridar Telegraph Football ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa wakilin ɗan wasa Lionel Messi na tattaunawa da gwamnatin Saudi Arabia kan komawar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wadda ke fafatawa gasar Saudi Pro League, in ji Telegraph Football. An bayyana cewa ƙungiyar ta baiwa Lionel Messi kwantiragin dala miliyan 400 a matsayin albashi a duk kakar wasa, kuma hakan zai sanya ɗan wasan ya zama ɗan wasa mafi samun albashi a ƙwallon ƙafa.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula. Haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin mu yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage?
Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu.